Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Barka dai masu kallo, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Sunana M Sani kamar yadda kuka sani, kuma yau na zo muku da muhimman abubuwa guda biyar a game da wayar Android domin sauƙin sarrafawa. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Yanzu sai mu ci gaba. To masu kallo, da farko dai za mu fara zuwa settings ne. Na san cewa kowa ya san inda settings ɗin wayarsa yake. Saboda haka ni zan bi shortcut ne domin in shiga settings ɗina. Gashi nan a sama, kun gani. To yanzu mun shiga settings. Za mu sauka zuwa can ƙasa, sai mu duba accessibility. Ga accessibility nan, sai mu danna kan shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, sai mu duba daga ƙasa kaɗan, ga wani abu nan mai suna magnification. A kan shi za mu danna. Idan ya buɗe, sai mu shiga akan na farkon nan, magnify with triple tap. Zai nuna maka yadda za ka yi zooming ɗin ko'ina a cikin wayarka idan ka kunna shi. Bayan ka kunna shi, duk inda kake so ka yi zooming ne, to za ka taɓa wajen ne sau uku kamar haka. Amma fa ku sani, sai dai ka saka yatsu biyu wajen motsa screen ɗinka, don ba zai motsu da yatsa ɗaya ba. Kamar yadda kuka gani, kuma za ku iya ƙara buɗe shi sannan ku tsuke, kamar yadda ni ma gashi nan ina buɗewa kuma yana ƙara tsukewa. Gashi nan dai ina bi dalla-dalla domin nuna muku yadda abin yake. Bari mu dawo baya domin ganin yadda abin yake aiki. To za mu shiga menu, sai mu yi zooming ɗin shi, amma kasancewar nan menu ne, za ka yi scrolling ɗinsu da yatsa ɗaya. Amma idan za ka jawo shi ta gefe, to dole sai dai ka sa yatsa biyu, kamar yadda kuka gani a hoto. Yatsa ɗaya sai dai ya nuna ma daga ƙasa zuwa sama, amma ba zai jawo ma gefe da gefe ba. To yanzu mun ga amfanin magnification gesture a waya, amma fa wannan shi ya fi ma masu short sight amfani. To yanzu mun gama da wannan. Ga mai buƙata zai iya zuwa ya kunna a wayarsa, amma ni kashewa zan yi. Yanzu kuma za mu je abu na biyu, sai mu yi bayani a kansa shi ma. To yanzu mun gama da wannan, za mu dawo baya. Ba fita za mu yi gaba ɗaya ba, saboda shi ma abu na biyun a cikin settings yake. Amma za mu koma can farko saboda ku ga yadda abin yake dalla-dalla. To idan muka yi ƙasa, za mu shiga cikin wannan abun mai suna micro intelligence. To shi ma kun ga abin da ke cikinsa, amma zan yi bayani ne akan wannan na biyun, tapping wake. Shi kuma idan ka kunna shi, za ka iya taɓa wayar ka sau biyu ta kawo haske, sannan ka ƙara taɓawa sau biyu ta ɗauke. Amfaninsa kenan. Gashi nan na kashe, na kunna. Amma fa ku sani, shi wannan ba a kowace Android yake yin aiki ba. Ba zan gwada shi akan wannan wayar ba, saboda in dai haskenta ya ɗauke, to recording ɗin da nake yi muku zai yanke. To yanzu sai mu dawo baya. Ina fatan dai kowa ya fahimci yadda tapping wake yake aiki. To yanzu kuma sai mu je ga abu na uku. Yanzu kuma za mu shiga cikin gesture navigation ne. Shi kuma zai nuna maka yadda za ka ɓatar da buttons ɗin ƙasa ne na wayarka. Bari in nuna muku yadda yake aiki. Ga ni ma na ɓatar da buttons ɗina, amma ba wai sun fita ba ne gaba ɗaya. Duk wanda kake so ka danna, za ka sa hannunka ne a inda yake, sai ka ja shi zuwa sama kaɗan. Hakan ma za ka iya rikita abokananka, saboda idan sun shiga wani waje su kasa fitowa. To shi ma kun ga yadda yake aiki. Yanzu bari mu koma baya, sai in maida buttons ɗina. To yanzu buttons ɗin ƙasan waya na sun dawo. Sai mu koma baya domin yin bayani akan abu na huɗu. Amma shi ba a settings yake ba, saboda haka za mu koma home screen. To yanzu sai mu je ga abu na huɗu. Shi kuma yana kusa ne, ba sai an je da nisa ba. Gashi nan mai suna multi window. Shi kuma idan ka kunna shi, zai raba screen ɗin wayarka gida biyu. Kamar yadda kuke gani, za ka yi amfani da abu biyu a lokaci ɗaya. Bari ku ga misali. Gashi na buɗe file to a sama, to saura ƙasan shi ma za ka zaɓi abin da za ka buɗe. Kuma za ka yi aiki da su a tare. Ka yi amfani da wannan, ka yi amfani da wannan. To yanzu za mu shiga abu na biyu, sai ku ga yadda suke yin aiki a tare. Bari mu shiga To gashi nan kun ga shi ma ya buɗe. Yanzu za ka yi amfani da wannan, shi ma ɗayan za ka yi amfani da shi duka a tare. Ba sai ka yi amfani da wannan sannan ka fita ka je ka ƙara shiga ɗayan ba shi ma. Hakan ma sai ka haɗa Facebook da sai ka sa WhatsApp sama, ka sa Facebook ƙasa. Idan ka buɗe wannan, shi ma wannan sai ka zo ka buɗe shi. Gashi nan dai kuna gani, komai za ka yi yanzu cikin sauƙi za ka yi ba tare da ka sha wahala ba. Kuma za ka kulle, to wannan farin line na tsakiya shine za ka ja shi sama ko ƙasa, sai ya maida ma screen guda ɗaya. Gashi nan kamar yadda kuka gani.
To yanzu sai mu fita mu yi bayani akan abu na ƙarshe, wato na biyar kenan. Shi ma ba sai an je da nisa ba, yana nan kusa da abin da muka gama yin bayani a kansa yanzu. Gashi nan mai suna One Hand, shi kuma zai maida ma da wayarka hannu ɗaya ne, saboda koda kana amfani da hannunka ɗaya, to za ka iya yin amfani da wayarka da ɗayan hannunka. Kuma za ka iya mayar da shi ɓangaren hagu ko dama, duk inda ya fi ma daɗin amfani. Kawai ga inda za ka danna nan, sai ya dawo ɗayan ɓangaren. A nan ma za ka yi amfani da wayarka yadda kake so. Shi ma wannan yana da muhimmanci, saboda kaga ko da kana cin abinci ne, sai ka mayar da wayarka hannu ɗaya ka dinga amfani da ita ba tare da ka sha wahala ba. Idan kuma za ka cire ne, to ga alamar cancel nan a sama, da ka danna zai fita. To alhamdulillah, mun zo ƙarshe. Zan so ku kasance da mu a bidiyo na gaba domin ganin wasu sababbin abubuwa.